بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatu ya riga ya gabata akan abun da ya shafi hukuncin wadda ya sha azumi da gangan a watan Ramadan, wadda muka ce abun da ya hau kansa na farko shine dole zai biya wannan azumi da ya sha din. Na biyu kuma dole zai yi kafara. Kafaran nan yana da zaɓi uku: imma ya ‘yanta bawa ko baiwa, ko kuma ya yi azumin wata 2 a jere, ko kuma ya ciyar da miskinai 60, wadda muka ce in ba zai iya waɗannan ba duka, kamar yadda yake a fatawan mafiya yawa daga cikin malaman fikihu, shine zai ba da abun da ya sawwaka masa, zai ciyar da abun da ya sawwaka masa. In ma ba zai iya ciyarwa ba, ka ce a ƙarshe ya yi istighfari. Wannan ya riga ya gabata. Yau abun da za mu yi magana a kansa shine inda mutum zai zama na cewa, wanda yana da matuƙar muhimmanci mu lura da mu kiyaye shi sosai da kyau, mu lura mu kiyaye shi sosai da kyau. Na farko shine inda mutum zai zama na cewa ya sha azumin da gangan, sai ya zama ya ci abinci, an jima ya ƙara abinci, an jima ya ƙara abinci, ya sha ruwa, ya ci abinci, ya sha ruwa. Wannan baya wajabta masa yin kafara sau adadin abun da ya karya masa azumi ɗin. Yanzu inda zai ci abinci sau uku, kafara da ɗaya zai yi. Inda zai sha ruwa sau uku, kafara ɗaya zai yi. Bi ma'ana yawaitan cin abinci ko yawaitan shan ruwa ko yawaitan aikata wani abun da zai karya azumi baya wajabta yawaitan kafara. Kawai kafara ɗaya zai yi, ko ya yanta wuya ko azumin wata 2 nan, ko kuma ya ciyar da miskinai 60, shikenan. Amma akwai wata matsala mai muhimmanci a nan, wadda kamar yadda muka sani cikin abubuwan da suke karya azumi, kowane irin azumi ne, shine akwai jima'i, wannan na farko kenan. Sannan kuma akwai istimna'i, fitar da maniyi da gangan ko ta wace hanya ce. To waɗannan abubuwa guda biyu, jima'i ko istimna'i, wasu abubuwa ne da ya kamata mu tsaya. Akwai a fatawan Sayyidul Khamenei, duk lokacin da mutum da zai aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan sau ɗaya, to kafara zai yi sau ɗaya. Bi ma'ana yanzu in mutum ya yi jima'i ko istimna'i sau ɗaya a watan azumi yana azumi, to wannan azumin nasa ya karye, sai ya biya shi bayan sallah, sannan sai ya yi kafara. Da zai yi sau biyu fa, ya yi jima'i sau biyu ko ya yi istimna'i sau biyu, to kafara biyu ya hau kansa. Da zai yi sau uku, kafara uku ya hau kansa. Adadin aikata waɗannan abubuwan, adadin kafaran da mutum zai yi. Kaga yana da matuƙar muhimmanci mutum ya kiyaye. Duk da azumi, shan azumi wannan abu ne mummunan abu wadda ba ma fatan wani musulmi mai iltizami ya zama yana aikata irin wannan. To amma da mutum zai aikata din, wa iyazu billahi, to kaji abun da zai biyo baya shine in yayi sau ɗaya kafara ɗaya, in yayi sau biyu kafara biyu, in yayi sau uku kafara uku. To kaga wannan haka nan zai yi ta hauhawa, iya adadin aikata wanda yayi, iya adadin kafaran da zai aikata. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu, ya hana mu aikata irin wannan zunubi ɗin na shan azumi a watan Ramadana da gangan. Allah ya taimaka ya kuma biya mana dukkan bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.